China ta alƙawarin ci gaba da ƙulla alaƙar kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar. Ƙasar China ta alƙawarin ci gaba da ƙulla alaƙar tattalin arziki da ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya alƙawarin ɗorawa kan alaƙar tattalin arzikin Najeriya, inda ya ce ƙasar na da muhimmanci ga Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Shugaban na China ya yi magana ne ta bakin jakadansa na musamman Peng Hua, wanda ya gana da sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a fadarsa da ke Abuja. Hua ya ce ƙasashen biyu suna da kyakkyawar alaƙa da kuma kyakkyawar dangantaka, musamman ma ta fuskar kasuwanci da kuma tattalin arziki. Ya bayyana cewa kamfanonin ƙasar China na tafiyar da harkokinsu da kyau a ɓangaren hanyoyi da kuma layin dogo. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da ganawar nasu a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda ya ce: "Na karɓi baƙuncin jakadu na musamman daga ƙasar China. Ina fatan ganin alaƙar diflomasiyya mai ƙarfi da kuma hulɗar tattalin arziki da kuma kasuwanci a ƙasashen biyu sun ɗore kuma ya ci gaba."